Rawar banjo. Rawar banjo. Waɗannan kuɗin da an ka ware wa jama'a a koya mai masu kiran sallah kiran sallah, kan ku manta, ko ku so ko ba ku so ba, gwamna da yara ne lokaci guda suka ware irin su a kirawo yan fim su yi kiɗi su yi waƙa a sallame su da kuɗin nan kasa yawa. Kana ji kana gani ɗan rawar banjo ya koma da adadin waɗannan kuɗin haɗa miliyan 70. Kana gani kuma ɗaya rana yanzu na ga ana wani rikici jihar Gombe, 'yan Kannywood sun zo sun yi waƙa an ba su naira miliyan 200. Wasu na ganin ai musu ba daidai ba, 200 million. Amma yanzu ɗan an kai aikin naira miliyan 200 na addini an ka tara ustazai, sai duk duniya ta ji, sai duk duniya ta ji. Wannan aikin hankali ne? Wannan aikin tunani ne? Kai, ba irin na aka adawa da gwamnati ba. Mu musulmi ne, in mun ka samu wani cikin gwamnati ko gwamna ko wakilin gwamna ya ce zai aikin addini, to kamata a goya mai baya, don ba mu da abin da ya addinin nan, ba mu da shi. Sai ga mutum ya yi rubutu, a'a to jama'a ya gyaran masallaci addini, shi addini. To in ba gyaran masallaci addini na mina na musulmi fa har ahli sunna na gani sai su rubuta ma wai suna gwamna na suka raddi, kuma su sun ka zaɓi ma gwamnan ga wai gyaran masallaci ba addini ba ne. To in gyaran masallaci ba addini muna haɗa mana miya addini. Jami'a farko a musulunci shine masallaci. Manzon Allah da zo Madina babu aikin da ya fara masallaci ya fara ginawa. Jami'a farko wadda ta producing ɗin waɗanda sun kawo professors su Abu Huraira mai hadisi 5,000 da ‘yan kai a cikin ƙwaƙwalwa, cikin jikka guda, cikin jikunan da ya zube cikin masallaci an ka samai. To sai ka ce a ai ba addini ba ne. Wannan wani irin wauta ce, wata irin rashin wayewa ce. Mu musulmai gaba ɗaya sai ka iskan ma muna cewa muna son Allah ya gyara muna, amma ga baki. Shin Allah zai gyara maka lamuranka na duniyar ka, amma ka ce addini ne bai da girma bai da kima a wurinka? Jama'a, ya daidai? To Allah in za ku suka gona ku suke shi ga abin da yake bai da unwani, kamar irin gyaran randa ba waɗanda ya kai ko shi in dai cikewa ɗaya za a yi a sa kaya a yi kyau ba a kashe kuɗi almazaranci ba, ya daidai. Gyara hanya abu na mai kyau, amma dai a ce a samu titi, a samu randa a bawa wuta ana kallon ta hitila tana yadiyar lahira yadiyar sama, mi da ka ɗauko a sama? To na Allah yi a sa mata ruwa, bamu da ruwa. Amma wallahi gwamna, ko ka so ko baka so ba, sun yi ƙoƙari wurin gyaran masallatayya, kuma wallahi gyaran masallaci addini ne. Wannan kan ku ji ta gabaki na, wallahi gyaran masallaci addini ne. Kuma abin da Dr. Sani Jabir Sani Maihula yayi na koya ma mutane kiran sallah addini ne. Kuma in ya zo inda Allah, sai Allah ya tambaye shi, matsayinka na jagoran mutane, an kai ka ministry mai kula da addinai, mi kai yi ma Allah? In ya ce ma Allah na koya mutane kiran sallah, za a saurare shi. Don mi? Saboda manzon Allah ya koya ma Abi Mahzura kiran sallah da kai ne. Manzon Allah ya umurci Abdullahi bin Zaidin ya koya ma Bilalin kiran sallah da kai ne. Don haka ga jama'a, don Allah in za ku yin abin da za ku yi, ku ba taba muna addini. Mu yanzu matsayina na ustazu ban da wurin da ya masallaci. Iyaka ka ce ina aikin gwamnati, eh, ni tabbas ma'aikacin gwamnati ne, amma ƙara aikin zan yi, na san shekarun da zan ritaya, amma Allah bai faɗa min zan mutuwa ba. Na san yau ɗin ga na san da zan rubuta resign in ba aikin gwamnati, in na so in ban so ba, amma ban san sadda zan barin duniya ba. Kuma Allah ya aza min kullun sai na to in ina lahiya na to masallaci na yi sallah tare da liman. To mi a illa wanda to gyara ma ladan da zai kira ma sallah? Mi a illa wanda ya taimaka ma limamin da zai baka sallah? Mi a illa wanda ya gyara ma wurin zaka tsawa kai sallah? Jama'a, akwai illa a wurin. To hakan ga ku soki gwamnati a wani wuri ba irin nan ba. Nan ba za mu goya muku baya ba tsakani da Allah. Don hakan ga ya dace ga shugaba ya yi ya tabbatar da ya koya ma al'umma ta kiran sallah. Don hakan ga muna kiran commissioner na for religious affairs, ba magana miliyan 70 aka yi ba, ka nemi approval na gwamna a hitar da kuɗi masu tsoka masu yawa a sababiyar ka in kana da dama, illa dan bai taɓa mallaka naira 100,000 ba ko 50,000, ka yi yadda za a yi a bashi allowance na 100,000 monthly ko da rabin shekara na kayan gwamnatin ku ta ƙari, sai a koya mai kiran sallah. Ka gani in aka ce kiran sallah an bai kiran sallah ƙwarai. Da ya zo mata ta gas ta dafa mai kaza ta mai farfesu da yaji, Ya zubar da mura da ta laƙe mai ga makoshi, da wanda ta daɗe cikin hanci ya zube ta. Wallahi in ya kira sallah azahar haka tontom na zuƙa, makoshin zai clean, lafiya lau. Amma ladan yunwa, matar ladan yunwa, yana kiran sallah yana dolgi, ba laihi ne ba ne, laihin ku na. Sannan abin bakin ciki da takaici, duk in kan lissafa masallatai yadda muke da su cikin ungin ninga, duk ladani babu wanda al'umma ka iya sacrifice ɗin in wata yayi su taimaka mai da kuɗin da kai naira 10,000. Babu. Haka liman da liman na masallacin hamsu salawati da wanda daraja ta kai ta juma'a, in ya canza riga a tsine mai albarka, kuma baka ka saita ba, kuma baka saboda ya saita ba. Sannan baka iya sacrifice ɗin taimaka mai da 1 naira cikin albashin ku, cikin aikin ka. Ku te ku tambaya abokan zaman mu 'yan ƙasa, 'yan Najeriya, abokan zama ba abokan mu na addini ba. Kiristoci, duk wani fasto da ke service a coci wanda ke jagoranta al'umma abin nan weekly basis, sai sun taimaka mai da wani abu na riƙe iyali ne. Kullum, duk sati na Allah, ko masara taka tuya sai ta kai kuɗi, sai ta kai na 'ya'yanta. Ko fiye wata taka sai suwa sai ta 'yan ma 'ya'yanta. Ko abin da mix sunansa, ko albashi taka ansa, duk abin da suka shi yasa za ka ga cewa in za su gina coci, kana ganin suna neman taimako. In gwamnati ta kai, alhamdulillah, in bata kai ba dai sun yi mi, sun gina abin su. Amma yanzu masallacin nan in yana buƙatar tallafi, to mutum biyu za a kallo zuwa uku. Mutum nawa? Biyu zuwa uku. Na farko ita a gwamnati, na biyu makwacin masallaci ga na Alhaji Ibrahim, Alhaji Umaru, na uku Alhaji Ibrahim da wancan karon su ɗaya na. To kun ya Allah ya alƙalin zai bar waɗanga. Ku mutanen unguwa, wace rawa kun ka taka wanda za ku riƙe limaman ku? Limaman ku duk yara na gaba ɗaya, ko aure ba su da, suna buƙatar su yi aure, suna buƙatar su samu wurin zama, suna buƙatar su yi kaza, suna buƙatar su yi kaza. To ya kamata a ce mu musulmai fa, wallahi akwai tallafin da muka ba mutanen masu jagoranta addinin. Wallahi wagga da kuka gani yana daga cikin abin nan sa ƙasar mu ta lalace, ta sukukuce. Muna ta addu'a Allah bai ansa, saboda duk wanda anna Allah ba a taimako nai, sai dai a jefa mai tuhuma, sai dai a jefa mai tuhuma. Shi yasa kaga masu addini duk da yanzu ka diba saboda zaluncin dan Najeriya, yanzu in dai kana ustazu, ka karanta Qur'ani, ka karanta hadisi, ka haddace Qur'ani, to bai halitta a gane ko ran aikin gwamnati ba ko ran a ce ka hato takarar siyasa. Duk da ko ka ta yi jami'a fa, kila ma a kaddara ka karanci political science, ba iyakar dai addinin siyasa an nan ba. To ka hito da digiri ɗinka da an gane ta ce don Allah ji ustazan ga da ba su da imani, wai takara za shi. Saboda kwaɗai, saboda kaza, wai bakin ciki shi kawai sa yanzu shugaba. Me yake son ya ce? Shugabanci ba na mutanen kirki ne ba, ƴan iska, ƴan banza ya kamata zama shugabanni. To kuma haka tamana Allah ya taimake ka, ɗan iska jagoranka. Allah ce wa kazalika nuwalli ba'da zalimin ba'da. In kuna son ku samu sauƙi, ku tantance, ku samo muna ƴan takarar da na dace, ku jiwa musu ƙuri'a. Ba na cewa Malam Jabir bai da kurakurai ba, amma dai ni a wurin nan ya burge ni kuma ya min daidai. Kiran sallar da yayi ya sa an kai don an gado Allah da prof kakkabe masu bacin ka, dawo ga kiran sallar nan kaji, dawo a taimaki ladanni. An ka taimaki karuwa balle ladan, an ka taimaki karuwa, an ka taimaki kowa, ana cewa an taimaka yayi ko duk wanda jiya ƙuri'a ce aka ai wani ya fati kaza an taimaka, to shi ladan shi adda bakin ciki a taimake shi. Eh, ƴan ƙwallo stadium aka gyara musu ko ba a gyara musu? Ƴan shedannu ma har kwamishina a gare su ko ba su da shi? Suna da kwamishina, suna da SE, eh, suna da permanent secretary, suna da DG. To amma ƴan iska ko ƙwarai me rawa shi da ƴan iska ba na ba na ce musu ƴan iska ba ne, amma da cikin wuraren da aka hitar da abubuwan da aka wanda ba su ko da daɗi, amma baka ji mai magana ba. Don haka ga jama'a, ba a suka gwamnati in ta yi abin da annan alkhairi inda ya dace, inda ta yi kuskure wannan babu illa a soke ta. Amma dai nan ya kamata ga shugaba, kaji Muhammad bin Usaimin, ku dibi abin da ya ce. Eh, ya ce annahu yanbaghi li wali al-amr, ya dace ga mai girma gwamna an yu'allima al-mu'adhdhinin, ya karantar da masu kiran sallah, kaifa yu'adhdhinuna, ya za su kira sallah, imma ala wajhi abin nan daurat, ta hanyar daura, a shirya musu shekara shekara, kun gane ko? Ya'ani ya hamilu dauratin fi kulli baladin limuddatin usbu'in aw usbu'aini, cikin kowane lokaci sai a ware musu sati ɗaya ko sati biyu, a ce misali za a taibo ɗin ga local government, Ana son gwamna, abin nan, tawagar gwamna za ta ta samu ladanai guda 100, a ba su training na sati guda, ɗan an ka ƙare kuma a sallame su, a ce to duk wani ladan ya koma gida, amma ya an saga naira 100,000. Gwamna ya zo a yi taron yaye su, a sallame su. Ba haka ya kamata ba? Au isbu aini, ko sati 2, ce to ya kamata a dawo ina, a dawo Wamakko ko a dawo Sokoto ko a dawo South, sannan a tai Sabon Birni, a zo Isa, a dawo Goronyo, a zo Gada, a zo Tambuwal, a zo ina. Au shaharaini, au shaharan, au shaharaini, gwargwado ko wata ɗaya ko wata 2, hasaba ma taqtadihil hajatu, gwargwadon dai abin da buƙata take buƙata, gwargwadon buƙatar al'umma. In aka ga waɗannan sati ɗaya na musu, sai a ce to 'yan gari kaza suna da ilimi da wayewa. Ai ina misali irin Sokoto da ɗan South da aka karatu dare da rana, to ba za su yi wahala koyarwa ba kamar irin waɗanda an nesa haka, kamar a ce irin waɗanda a Gudu, Tangaza, irin waɗanda a Tureta, irin da Isa, Sabon Birni sauransu, suna da matsala. Ba za su iya, ba ka iya daidaita ilimin mutanen Sokoto da South da Wamakko da Kware da Dange Shuni da Bodinga, ka haɗa su da waɗancan local government, ba za su haɗu ba gaskiya. To tun da ba daidai ba ne, kanka ji an ce an ba 'yan Sabon Birni wata guda ko wata 2, an ba 'yan abin nan Kebbe wata 2, sai a ce to 'yan Bodinga mutane ya da sauransu an ba su sati biyu, sai a ce ba a mana adalci ba. Ba haka abin yake ba. Gwargwadon buƙatar ita ministry za ta kallaci yanayin al'umma, sai su isar da wannan saƙon. Kun gane ko? Wannan shine fa addinin. Kun gane ko? Yawwa. Kuma haka ya kamata. Kadiba, annabi ya koya ma wannan bawan Allah kiran sallah. Don kamata a yi mi? A koya ma al'ummomi kiran sallah. Bai kamata a, sannan abu na biyu, bai kamata akan shugaba ba ya ce kuma yanzu a koyar da sallah kowa da kowa. A wallahi warewa za a yi. In an ka taho wurin koyarwa ɗin nan, to za a gano waɗanda adda sauti mai kyau, sai ce to ku waɗanga ku Allah da nai, ku kuma ku yi hankuri har wani lokaci, saboda sautin kuna da matsala, amma dai in karatun ku ya kai muna yi muku limamai. Amma shi kiran sallah akwai mai buƙatar daɗin murya. Kuna labarin wani daɗin murya ma na kawo shi masallaci? Eh, akwai masallacin da in ka zo, Allah ya gafarta musulmi ba da ya mutu ba, in masallacin harami na, duk lokacin da Sudais ya busa sifika ɗin nan zai tadda sallah, wallahi gudu ka ga na ana ta ko ina ɗan adam na hitowar kasan tururuwa na hitowa da cikin raminta in Sudais zai jan sallah. Don ba kullum yake ba da sallah ba, shi da ya busa usur ɗin nan ta kiran sallah, za ka ga jama'a gaba ɗaya ko ina sun taso. Saboda mi? Saboda halshin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ga dama ya bashi. Amma wallahi wani kiran sallah ka ji shi kam dole kai zaman ka dai. To karatu ne ba ƙara imani shi kai ba. Karatu ma mai sauti, don ga sai a ce to Allah jama'a ku yi hankuri, ba kowa da kowa Allah dan masa. To wallahi ko ni APC ne, to ko ka APC baka da murya. Eh, tunda ko ladan ne ana maishe su na APC, ko liman mai ba ai liman mai APC, wallahi balle ya hankuri za mu saka wasan su. Eh, in kana iyawa za mu kai ka cikin masu koyon ɗinkin tela, amma ba a kiran sallah, sai dai ka zama mu. Wallahu ta'ala ala, wannan ka'ida ce, ba kowa aka koya mu kiran sallah ba, ko a kai shi wurin kanikanci ko yauwa. Duk dai sana'a ta mai kyau ko sana'a ta, sai a sai mai tela sabuwa ta naira 100,000 nawa take? Eh, mai kyau 500 wa tela ta kai 500,000. A to sai ladan ne za su ce wa musu adalci ba. An kawo su 100,000, an kawo shi 500,000, shi da bai kiran sallah ba. Takata. Shi ko wanga sai mai akwati, akwati da na sufanu. Babu illa, duka ta yi. Amma can da wani sanda ana da ci gaba jama'a, gwamnatoci na haka na, amma yanzu kun ga ana yi? Ba a yi. To na kamata mu kwana a babin kiran sallah. Abinda na faɗi daidai Allah ya karɓa, inda kurakurai sun ka auku Allah ya gafarta mini. Na tsaya magana akan waɗansu, lokacin mu ya canyi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Kuma muna neman addu'o'i, kun dai ga yankin mu abubuwan da ke ta gudana. Eh, to kun ga abubuwan da ke ta gudana yankukukan mu. Amma ni ina ba ƴan uwan mu shawara, don Allah, don girman Allah, ku yi ƙoƙari ku bar siyasantar da lamarin harkar tsaro. In don jarabawa an same ta, gwamnati abin da ya kamata ta yi ta kasa yi. Amma inda haɗarin siyasantar da harkar tsaro yake da haɗari, in kai baka cin nasara. Ina yawan maimaitawa, wanga musamman gwamnatin jihar Sokoto da gwamnatin jihar Zamfara, gwamnoninsu gaba ɗaya alƙawali sun kai in sun ka ci zaɓe za su kawo ƙarshen tsaro, ko ba haka sun kai alƙawali ba? Sun cika?
Saboda abin da sun kai alƙawali ƙarya suke yi, ko sannan sun san ba su iya komi. Kuma waɗanda a tare su da yawa sun ka azama gwamnonin da a sama wannan lokacin cewa su a 'yan ta'adda suna ɗare ta'addanci gindi. To da Allah yake mai karimun na rahimun na wanda adda adalci, sai ya ga dama sai ara musu lokaci ya ba su gwamnatin. To ga su na mi sun kai. To kai ma mai biɗan mulki yanzu kakka yi haka nan, kakka zan wasa da jinin mutane. Don Allah mu yi makan mu adalci, mu dai gyara tsakaninmu da Allah, mu wa ƴan uwan mu adalci, mu yi zama mai kyau. Daga cikin wa abin da annan na sababantar da wanga kirasu da kuke gani ɗauke ɗauke, mutane na ka taya sai sun yi kasuwancin su wani wuri, sun samu dabbobin su, suna shigowa gari, wani ɗan gari ya ɗauki waya kire ɓarayi ya ce ku toga su nan sun dawo sun samu shanu ko sun dawo da raƙuma an shi. Jama'a, in haka nan za mu yi ba, muna wa'annan muna kashe ƙasar mu, ba wasu na ke kashe ta ba. Maganar mu kama zargin su wani su wani, duk garin da kun haka an kama ta'addanci, da za a tsananta bincike ko ƴan garin ko gwamnati, sai kun cimma ɗan cikin garin nan da hannu. Duk gari, ban cire ko gari guda ba. Ko da ba ɗan cikin garin nan na ba, insha Allah cikin makwabtan ƙauyukan nan sai an samu wanda da hannu. Amma dai yankin nan kam bai tsallakewa sai an samu wakilin ɗan ta'adda. Don hakan ga abin da ke gyara mu shine kowa ya san tsakani ne da Allah ya tuba. Wato ba ƙaramin tashin hankali ni gani ba lokacin da na ga a ce matsala ta rikice a local government ɗinmu ta Bodinga. Aka ga fitina nan kana gani ta ko'ina, ana ta yaɗa ta, ana ta abubuwa. Tabbas an samu jarabawa, amma kuma akwai waɗanda kurakurai ne aikan da sun ka aikata na zanga-zanga ba daidai ba ne. Magana ta gaskiya, kurakurai ne. Sannan hukuma, ku ji tsoron Allah, abin da Allah ɗora maku, musamman jami'an tsaro. To in an ka ce muku ga 'yan ta'adda can, don Allah ku yi gaggawa, in ba ku iyawa ku kira hedikwata ta ƙara muku jami'an tsaro, ku kai ɗauki ga wuraren da aka kai ma. Don kun ga mutane sun fara hitowa suna ɗaukar makansu mataki. To abin da zai biyo baya fa ga jami'in tsaro, tunda Najeriya arewa musamman ba mu ganin girman juna, to abin da zai biyo ga jami'an tsaro ba zai yi kyawu ba. Da ta zara an ce ga gari can kuma an kawo muku report, jami'an tsaro ku yi gaggawa ɗaukan mataki, ku yi gaggawa ɗaukan mataki. Magana kana riƙe da bindiga, kana iya halbata, ka tsaya nan kana samu yaran da a cikin gari suna zanga-zanga tear gas, ɓata lokaci na annan kana yi. A'a, abin da ya kamata ka kama hanya ka tai can inda adda 'yan ta'adda can, a yi musayar wuta. In tsakani da Allah haka Allah ya sa mutuwa ta ci maka, sai mu ce ka mutuwar shahada. In kuma Allah ya sa ka ci nasara, sai mu ce alhamdulillahi, Allah ya ƙara maka ƙwarin gwiwa. Amma wallahi bai yi ma'ana ba irin abin da annan yana gudana. Mutane mu nisanci ɗaukan makamai da wasu abubuwa muna tare tituna. Wallahi wannan bai taɓa kawo magani ba. Ba ku taɓa ganin inda an kai haka nan an ka ci nasara ba. Hakan ga mu yi ƙoƙari mu saita ƙwaƙwalenmu duk lokacin da fitina ta taho, mu yi ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah zai kawo mana ɗauki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, wannan jiha tamu Allah ya kawo mata sauƙi. Waɗannan garuruwa namu Allah ya kawo musu sauƙi. Waɗanda suke wannan fitintunnun Allah kai muna maganin su. Ya Allah, duk wanda ka fitina a cikin al'umma, ya Allah kai muna magani ne, Allah ka karya shi, Allah ka karya su, ya Allah. Allah kai muna sauƙin wannan al'amarin. Kuma gobe insha Allah ta'ala a masallacin Technical muna da baƙi 'yan uwa da suka taho daga Jos, za su gabatar da nasiha bayan magariba zuwa isha'i in Allah ya sa muna da rai. Muna roƙon Allah shi ba su nasara ga wa'azin da za su gabatarwa, kuma inda kurakurai yake Allah ya ba mu iko mu fahimta, mu gane, kar mu yi aiki da shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.